Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Samaza Gudu kashi na 12 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Shibairu ya maka kan zakin nan akan ƙaton dutse, kuma a sannan ne Samaza Gudu ya danƙara wa zakin sara a gadon bayansa ya tsarge shi biyu. Sai gashi kan zakin ya dagargaje kuma gangar jikinsa ta rabe biyu. Nan fa gardama ta sarƙe a tsakanin Hibairu da Samaza Gudu. Kowannensu na cewa shi ya kashe zakin. Daidai wannan lokaci ne waɗannan alƙalan gasa suka yunƙuro da dawakansu suka ƙaraso dab da su. Su Hibairu suka sauko daga kan dawakansu suka shiga ƙoƙarin tsayar da jinin da ke zuba a jikinsu domin su ceto rayuwarsu sakamakon mugayen raunukan da ke jikinsu. Dawakan nasu ma sarewa suka yi suka faɗi ƙasa suna kakkarar mutuwa saboda duk jikinsu a cike yake da raunukan da reshinan bishiyoyi suka yi musu a lokacin da dajin ya hargitse, kowa na gudun ceton ransa. Har zuwa wannan lokaci jarumi Hibairu layi yake yi domin jiri bai daina ɗibarsa ba saboda jinin da ke zuba. Ko da Samaza Gudu ya dubi Hibairu da waɗannan alƙalan gasa, ya ga halin da suke cike, tabbatar da cewa shi ne kaɗai mai cikakken lafiyar da zai iya komawa can bakin dajin ɗauke da gawar wannan zaki inda su Sarki Zaldasi suka kafa sansani. Sai ya bushe da dariyar farin ciki, ya dubi alƙalan gasa ya ce, "Yanzu zan ɗauki gawar wannan zaki na tafi tare da ku gaban sarki, ku shaida masa cewa ni ne na lashe wannan gasa." Jin wannan batu sai alƙalan gasa suka zazzaro idanu kuma suka dubi jarumi Samaza Gudu cikin alamun rashin gamsuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ya za a yi ka ce kai ne ka kashe wannan zaki alhalin kafin kaifin takwabin ka dira a kan gadon bayan zakin tuni Shibairu ya maka kansa a kan dutse ya dagargaje? Kaga kenan shine ya kashe zaki ba kai ba, kuma dole ne mu je mu bayar da shaidar hakan." Kafin wannan alƙalan gasa ya gama ruwa bakinsa, tuni Samaza Gudu ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ashe kuwa da ku da Hibairu duk za ku mutu a nan, ni kaɗai ne zan koma sansani a raye ɗauke da gawar Nurul Maut." Ko da gama faɗin hakan sai Samaza Gudu ya ruga da gudu zuwa kan waɗannan alƙalan gasa, ya daka tsalle zuwa saman su ya kai musu wawan sara da takwabinsa da nufin ya fille musu kai. Kawai sai ya ji an doki ƙirjinsa da wani irin wawan bugu. Saboda ƙarfin dukan sai da ya sama da baya faɗo ƙasa tim a cikin galabaita yana dafe ƙirjin nasa sakamakon mugun zafi da raɗaɗi da ya ji. Yana ɗago kansa ya ga ashe jarumi Hibairu ne masa wannan wawan bugu, kuma yana tsaye a kansa riƙe da takobi tamkar jiri baya ɗibarsa, alhalin har a sannan jini bai daina zuba daga cikin raunukan sassan jikinsa ba. Jarumi Hibairu ya dubi Samaza Gudu a fusace ya ce, "Rai da ajali duk a hannun Ubangijin Musulunci suke, don haka kai baka isa ka kashe mu ba face da yardar Ubangiji na. Ina mai tabbatar maka da cewa in dai ina numfashi a doron ƙasa baka isa ka ƙwace gawar wannan zaki ba, bare har ka cika burinka na lashe wannan gasa. Sai dai ɗayan mu ya rasa rayuwarsa a nan ko kuma mai ragas." Ko da jin wannan batu sai jikinsa Maza Gudu ya sanyi saboda ya fuskanci cewar lallai abin da Hibairu ya faɗi zai iya faruwa hakan. Cikin ƙanƙantar da kai kuma cikin ƙaramar murya sai Samaza Gudu ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa na san abin da ke cikin ranka, kuma na san babban dalilin da ya sa ka shiga wannan gasa. Ka hige ta ne ba wai don ka mallaki Gimbiya Lasmin ba ko don ka mallaki dukiya ko mulki ba, sai domin kawai ka samu damar yaɗa addinin ku na Musulunci, abin da ya gagare ku kenan tun iyaye da kakanni tsawon shekara da shekaru. Ni kuwa ba ni da burin da ya fi na mallaki Gimbiya Lasmin, saboda tun ban fi shekara 6 ba a duniya na kamu da tsananin santa, kuma nake fama da begenta dare da rana. Ba ni da wata dama ta mallakar ta face wannan. Ina mai roƙonka da ka taimaka mini ka bar ni na zama zakaran wannan gasa don cika burina. Ni kuma na yi maka alƙawarin cewa da zarar na auri Gimbiya Lasmin zan karɓi addininka kuma na jaddada shi a nan birnin, ko da kuwa yin hakan zai janyo na yaƙi siriki na Sarki Zaldasi tare da taimakonka.
Lokacin da jarumi Samaza Gudu ya zo na a zancensa, sai jarumi Hibairu ya ji kamar ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa, da haka sai ya yi shiru yana tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Samaza Gudu ya ce, "Babu yadda za a yi na baka yadda ta da aminci na, saboda za ka iya yaudara ta ka zama mara alƙawari. Ka sani cewa kamar yadda kake tsananin son Gimbiya Lasamin, to ni ma yanzu na kamu da tsananin son ta, har ta kai cewa dare da rana ina ganin ta a cikin barci na da zahiri, tamkar tana yi min fatalwa. Idan ba za ka iya rungumar kaddara ba, ka yarda da cewa ni ne na lashe wannan gasa, to ka yi duk abin da za ka yi wadda kake ganin cewa shine zai fishe ka." Sa'ad da jarumi Hibairu ya zo na a zancensa, sai Samaza Gudu ya gyara tsayuwarsa kuma ya murtuƙe fuskarsa, ya fuskanci Hibairu ya ce, "Ai sai dai mu mutu a nan ni da kai, kowa ya rasa." Ko da gama faɗin hakan, sai Samaza Gudu ya gyara tsayuwarsa, ya ɗaga takobinsa da hannayensa biyu ya riƙe ta da kyau. A wannan lokaci Hibairu ma a tsaye yake yana layi daga tsaye kamar zai ɓingire ƙasa, amma sai ya ci gaba da kiran sunayen Allah yana mai neman taimakonsa. Ai kuwa nan take ji wani sabon gagarumin ƙarfi ya shige shi. A lokaci guda duk su biyun suka ja da baya taku uku uku, suna yi wa junansu wani irin kallo na kartasankar, kuma kowannensu na lura da irin motsin da ɗan uwansa zai yi. Kawai sai suka rugo da gudu suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Haƙiƙa duk sa'ad da zarto ya haɗu da gwarzo, dole ne a yi baƙi tabu da zai firgita komai da kowa da ke wajen, domin an fara wannan gumurzu ne bishiyoyi da ƙoramai da ke cikin wannan daji suka san cewa babbar masifa ta zo, don sa'ad da zaki Nurul Maut ya bayyana ba hargitse haka ba, sai dai kawai ka ga bishiya komai tsawonta ta karye ta faɗi, ruwan ƙoramai da fadamomi kuwa ya rinka fantsama a lokacin da wata irin iska mai ƙarfin gaske ta addabi duk wani abu mai rai da ke wajen. Duk sa'ad da takuban jaruman biyu suka haɗu kuwa, sai dai ka ga tartsatsin wuta na tashi gami da tsawa. Ba komai ne haddasa hakan ba face sihirin tsafi da Samaza Gudu ke amfani da shi don ganin ya hallaka jarumin Hibairu. Shi kuma Allah na bayi kariya sakamakon addu'ar da yake ta yi. Sai da suka shafe sa'a 2 da 'yan daƙiƙu masu yawa suna wannan mugun yaƙi ba tare da ɗayansu ya samu nasarar komai ba, har ya zama cewa sun gaji likis, da ƙyar ma suke iya ɗaga takuban nasu. Suka kace mai da kokowa, su faɗi can su murgina nan. Duk inda suka yi, waɗannan alƙalan gasa na biye da su a firgice, duk da cewa su ma a galabaice suke aina. Kawai fatan su shine Shibairu ya samu nasarar kashe Samaza Gudu domin su ma su tsira da rayuwarsu. Haka dai Hibairu da Samaza Gudu suka ci gaba da fafatawa har suka sake miƙewa tsaye, suka ringa gabza junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Duk wanda aka yi wa mugun naushi a fuska, sai dai ga yana furzar da ruwan jini. Nan da nan fuskokinsu da idanun suka kumbura. Tun suna tsaye sai da suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu suka ci gaba da gabzar juna, har sai da ta kai cewa sun baje a ƙasa sumammu. Jim kaɗan da faruwa haka, sai duk su biyun suka farfaɗo a lokaci guda cikin yammace da matuƙar zafin nama. Samaza Gudu ya zaro wata siririyar wuƙa daga cikin rigarsa ya kai wa Hibairu suka a ciki. Hibairu ya yunƙura domin ya kauce sukar, amma sai da wuƙar ta nutse a cinyarsa. Hibairu ya kurma ihu sa uban ihu sakamakon baƙin zafin da ya ji, amma sai ta maza ya yi wuf ya zare wuƙar, jini ya yi tsartuwa daga cikin cinyar tashi. Shi ma ya lumawa Samaza Gudu wuƙar a tasu cinyar ta dama har sai da ta ɓullo ta bayan cinyar. Samaza Gudu ya rusa uban ihu a lokacin da duk su biyun suka zube ƙasa a matuƙar galabaice, suka kasa ci gaba da yaƙar juna. Kowannensu ya kasa miƙe a tsaye sakamakon jini da ke zuba a jikin cinyoyinsu mai yawa. A guje waɗannan alƙalan gasa suka rugo zuwa kan jarumi Hibairu, suka taimaka masa suka ɗaure raunin da ke kan cinyar tasa, suka tsaye da jini, suka tashe shi tsaye. Sannan suka zare takuban suka nufi kansa Maza Gudu da nufin su kashe shi, amma sai Hibairu ya daka musu tsawa cikin matuƙar takaici. Suka sauke takuban su ƙas, suka juyo suka dubi Hibairu suka ce, "Saboda me ka hana mu kashe maƙiyinmu alhalin ya yi furucin kashe mu a gabanka?" Hibairu ya ce, "Ai bana son ku kashe shi da hannunku saboda kasancewarsa babban jarumi. Lallai bai kamata manyan mazaje su yi mutuwar banza ba a hannun waɗanda ba su da ƙarfin iya kashe su.
Ku ƙyale shi ya mutu sakamakon jinin da ke zuba a jikinsa mai yawa, tunda babu mai taimakonsa a nan dajin. Idan ya mutu a nan, ya yi irin mutuwar da sauran jaruman gasa suka yi. Kun ga kenan za a tabbatar da cewa jarumtakarsa ba ta kai tawa ba, kuma lallai ya kasa fafatawa da zaki Nurul Maut. Ta tabbata kenan ni ne makashin Nurul Maut ba shi ba. Ko da gama faɗin hakan, sai jarumi Hibairu ya ɗangiza ƙafarsa da ƙyar ya je ya ɗauko rabin gangar jikin zaki Nurul Maut mai haɗe da gargajajjen kansa, ya rataya a gadon bayansa. Su ma alƙalan gasar sai suka taimaka masa, suka ɗora hannayensa a kan kafaɗunsu, suka juya suka nufi hanyar da za ta kai su sai inda sansanin Sarki Zaldasi yake. Suka bar jarumi Samaza Gudu kwance a ƙas yana aman jini, yana mutsu-mutsu tamkar ruhinsa na dab da makoshinsa. Haka dai jarumi Hibairu da alƙalan gasa suka ci gaba da tafiya da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali. Wani lokacin har yanke jiki suke yi suna faɗuwa ƙasa saboda galabaita, ƙishin ruwa da yunwa, amma saboda naci da matuƙar juriya sai ka ga sun sake miƙewa sun ci gaba da tafiya. A haka dai suka samu suka fara hango sansanin su Sarki Zaldasi daga nesa kaɗan, al'amarin da ya matuƙar jefa su cikin matuƙar farin ciki kenan. Suka ƙara sauri domin su isa can ɗin. Nan fa suka fara buɗe bakunansu suka ƙwale kira domin a kawo musu agajin gaggawa, amma saboda bakinsu ya bushe kuma muryoyinsu sun dashe, babu wanda ya jiyo su. Ana cikin wannan hali ne kwatsam jarumi Shibairu ya ji waɗannan alƙalan gasa biyu sun kife ƙasa da rubda ciki a gabansa. Kawai sai ganin kibiyoyi a gadon bayansu. Kash, mai sauraro, ma haɗa kashi na gaba don jin ƙarshen wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.